Wanda ka fi so zai sa kai rawa. Ina son ki. Na shirya na yi zama raina.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu wanda muke kawo muku na mu koyi sarrafa hotuna. Shirin da muke yin shi da harshen Hausa da mutane su amfana. A yau ina so zan yi magana ne akan pin bar. Ina magana akan abin da ya shafi, wato idan kana da kai fim, za ka ga akwai wani ɗan baƙin layi wanda yake fitowa a sama da ƙasan fim ɗin. Yanda za ka yi shi a cikin Filmora 9 a cikin sauƙi. Farko za ka janyo video clip ɗinka kamar yadda na yi, ka shigo da shi kan timeline ɗinka. Daga nan sai ka tafi effect. Ok, idan ka shiga, idan ka sako da bidiyonka, za ka shigo gurin effect ɗinka. In ka taɓa effect, sai ka duba a ƙasa za ka ga frame. Idan ka shiga frame za ka ga cinematic. Sai ka ja wannan cinematic ɗin zuwa kan bidiyonka, sai ka buɗe iya tsayin bidiyonka. A cikin Filmora 9 abin ba wahala. Idan ka yi shi haka kana zuwa da shi kaga gashi nan ya fito. Abin da kawai ya rage a gurinka shine ka canja tsayinsa ko faɗin kaifinsa ko kuma tsawonsa. Za ka iya kai double click a kan shi, ka danna madanninka na hannun hagu na jikin mouse ɗinka sau biyu. Idan ka buɗe za ka ga ga gurin da za ka canja ko ka ƙara shi idan bai ma ba. Gashi nan ka kai shi iya inda kake so. Wannan kuma shine zai nuna maka alpha, ma'ana idan kana so ka rage kaifinsa. To wannan yau shine kaɗai abin da zan yi magana a kan Filmora 9. Idan Allah ya sa mun dawo ko wajen gobe, insha Allahu za mu ƙara gaba. Mun gode da kallon wannan tutorial namu. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu mai suna Saminu Algaita domin ci gaba da kallon irin waɗannan bidiyoyi. Mu huta lafiya.
Wanda ka fi so zai sa kai rawa. Ina son ki. Na shirya na yi zama raina.